Masu kallon tashar Canal 3 Monde Alfaida, barkanmu da yau, kuma barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu gabatar muku da labaran namu. Ana ci gaba da gudanar da ayyukan katafaren masallacin nan wanda yake a nan babban birnin Yamai, bisa hanyar Yamai 2000 zuwa Sagagoro, masallacin da aka raɗa wa suna Sheikh Abubakar Hasumi Kyota. Ana iya cewa ga dukkan alamu an kusa zowa ƙarshen ayyukan masallacin nan, domin irin yadda al'umman musulmi, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suka ba da gudunmuwa sosai wajen ganin cewa an ƙawata wannan masallacin. Kuma abokin aikinmu Abdurrahman Haruna da Malam Faisal sun ziyarci wurin don ganin yadda ayyukan masallacin suke gudana. Kuma ga ɗaya daga cikin masu kula ko sa ido a cikin ayyukan masallacin nan da ƙarin bayani, wato Malam Abdulaziz, abin da yake cewa.
Mun ka fara shi ranar Laraba ne, mun ka fara shi nan da kwana 6 yanzu muna nan ga aiki.
Kana yana kamar wani lokaci?
Wannan lokaci insha Allah crépissage ga nan da wata guda insha Allah muna yi shi mu kare shi insha Allah.
Amma kun fara finition, mun ga finition ɗin nan tun da wuri ba wuri kaɗan ne ba, yana kai muku kaman lokaci nawa?
Lokacin nan wallahi akwai dogon lokaci gare shi da muna so mu yi wannan, amma insha Allah bizini Allah da insha Allah Allah zai kama muna insha Allah nan da lokaci kaɗan kalilan insha Allah sai mu kare shi.
Amma akwai wuya ko finition?
Akwai wuya, mai aikin Allah ne. Allah yana kama mun ko insha Allah.
Sayyada Zara'u Sheikh Abubakar Hasumi Kyota ta kai ziyara a garin Kargibangu da ke cikin jihar Dosso. Dalilin wannan ziyara dai shine don tunatarwa ga 'yan uwa musulmi, musamman ɗiya mata, game da abin da ya rataya a kansu na zamantakewa da kuma abin da ya shafi tarbiyya da dai sauransu. Tawagar matan garin Birni sun kawo ziyara a nan babban birnin Yamai, musamman a nan katafaren masallacin nan da ke bisa hanyar Yamai 2000 zuwa Sagagoro. Masallacin da aka kwashe tsawon shekara ɗaya da watanni ana gudanar da ayyukan shi, inda ake iya cewa a yanzu haka wannan masallaci dai aski ya kusa zuwa gaban goshi. To tawaga waɗannan mata dai a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Safiya su ma sun ziyarci wannan wurin don kawo tasu gudunmuwa. Kuma wannan gudunmuwar da suka kawo ta kuɗi ce sama kuɗin da ya haura sama da jika 800, inda su ma suka ce ga tasu gudunmuwa don ci gaban addinin Musulunci. Masu kallon tashar Canal 3 da Alfaida, duka-duka nan ne muka zo ƙarshen labaran namu, sai a wani jiko in mai kowa mai komi ya so kuma ya yarda, inda za mu zo muku a cikin sabbin labarai.